Amurka saboda zarginsa da wata kotu ta yi watsi da buƙatar ta sakeyar mataimakin sufetan 'yan sandan nan Abba Kyari ga Amurka saboda zarginsa da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi. To ko mai lauyoyinsa ke cewa?
Sun kasa gamsar da kotu dalilin da ya sa za a iya miƙa shi. Ita kotu tana da la'akari da hujjoji da ita gwamnatin tarayya da Amerika za ta iya gabatar da shi, da za su iya ganin cewa a'a, ya dace a tafi da shi a miƙa shi zuwa Amerika ko bai dace ba.
Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya kammala komawa jam'iyyar PDP mai adawa ɗazu-ɗazun nan. Za mu je kanan kai tsaye don jin ƙarin bayani. To amma da farko bari in mika ku ofishinmu na Abuja, inda Aisha Sharif Baffa ta shirya tsaf don karanto labaran duniya.
Rundunar sojin Ukraine ta ce shirin kai hari kudancin ƙasar da ta jima tana jira ya fara aiki. Rundunar ta ce sojojinta sun kai harin farko wajen da dakarun Rasha suke a kusa da birnin Kherson. Sannan an kai hari wurare da dama. A cewar rundunar da ke kudancin ƙasar, mayaƙan da ke a yankin Donetsk waɗanda suka ayyana kansu a matsayin jamhuriya sun bar wuraren da suke. Sannan dakarun Rasha da ke mara musu baya ma sun tsere daga wajen. Mai magana da yawun rundunar Natalia Humeniuk ta ce hare-haren da sojojin Ukraine ke kaiwa a kudancin ƙasar na yin nasara akan abokan gabarsu. Taimakon kayan agaji ya fara tuɗaɗa Pakistan a yayin da mahukuntan ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan mummunar ambaliyar ruwan da ta afka ƙasar wadda ba taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Ambaliyar ruwan ta shafi mutane miliyan 33 a ƙasar, yayin da miliyoyin gidaje kuma suka rushe baya ga filayen noma da dama da ruwan ya shafe su. Jiragen agaji na farko daga Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun isa Pakistan a jiya Lahadi. Wakilin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, a ƙasar, Abdullah Fadil, ya ce akwai dubban mutane da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan. Babban hafsan sojin ƙasar, Janar Qamar Javed Bajwa, ya yi gargaɗin cewa za a ɗauki shekaru kafin abubuwa su daidaita a wuraren da ambaliyar ruwan ta shafa. Shi ma ministan harkokin wajen Pakistan Bilawal Bhutto Zardari ya bayyana cewa
We've suffered a devastating monsoon, I don't want to call it sort of floods.
Ya ce muna fama da mamakon ruwan sama, ban san ma da me zan kira shi ba. Irin wannan ambaliyar ruwa da muka gani ba mu taɓa ganin irin ta ba. Tun daga ƙarshen watan Yuni muka fara ganin ta, gashi har ƙarshen Agusta ya taho ba mu daina ganin ta ba. Pakistan ta yi watsi da ikirarin da ministan tsaron Taliban ya yi cewa tana ƙyale Amurka na amfani da jirage marasa matuƙa a sararin samaniyar ta. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Pakistan ɗin Asim Iftikhar ya yi Allah wadai da zargin da Taliban ɗin ta yi.
بیا هم چې زموږ کوم معلومات دي، دوی د پاکستان د
Ministan tsaron Taliban kenan Mullah Muhammad Yakub ke cewa bayanansu sun nuna cewa jirgin mara matukin da ya kai hari ya sanadiyar mutuwar shugaban Alka'ida Ayman al-Zawahiri a makon da ya wuce ya shiga Afghanistan ne daga Pakistan. Ma'ana an yi amfani da sararin samaniyar Pakistan. A don haka suke buƙatar Pakistan ɗin akan ta daina bari ana amfani da sararin samaniyar ta. Tuni dai Pakistan ta musanta hannunta a harin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Magoya bayan fitaccen malamin mazhabar Shi'an nan a Iraki Muqtada al-Sadr sun afka fadar gwamnatin da ke Bagadaza jim kaɗan bayan jagoran nasu ya sanar da cewa ya janye daga siyasa. Tun da farko jami'an tsaro a Iraki sun sanya dokar takaita zirga-zirga a Bagadazan. Sannan sun umarci masu zanga-zanga da su bar wurin da ke da matuƙar tsaro. Jam'iyyar haɗakar al-Sadr ta samu nasarar samun kujeru da dama a zaɓen da aka yi a shekarar da ta wuce. To amma ɓangarorin siyasar Iraki ba su amince a kafa gwamnati ba tun a lokacin. A watan Yuni dukkan 'yan majalisar dokokin da suka fito daga jam'iyyarsa suka yi murabus kamar yadda ya buƙace su su yi.
The curfew in Baghdad is now in place, but it appears to have gone unheeded by hundreds of
Wakilin BBC ya ce da alama dokar takaita zirga-zirgar da aka sanya a Bagadaza magoya bayan Muqtada al-Sadr ba sa aiki da ita, domin suna nan sun yi zamar dirshan a wajen nan da ake da matuƙar tsaro. Rahotanni sun ce ana ci gaba da gwabza fada a arewacin Habasha, inda 'yan tawayen Tigray ke ƙara faɗaɗa wuraren da suke iko da su. Hakan ya biyo bayan wargajewar yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a makon da ya wuce. Shaidu sun ce ana jin karar harbin bindiga tsaunukan da 'yan tawayen suka ƙwace a garin Kobo a ranar Asabar, yayin da aka sanya dokar takaita zirga-zirga, wato dokar takaita zirga-zirgar dare a biranen da ke makwabtaka da garin. Mai magana da yawan 'yan tawayen Tigray ya ce Habasha ta sake haɗa kai, inda take aiki tare da Eritrea a yanzu haka.
To amma BBC bata tabbatar da zargin 'yan tawaye akan hakan ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan ta sashen Hausa da BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto mana labaran duniya daga Abuja. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA ta ce an dakatar da shirin harba wani makamin roka mai ƙarfin gaske da ake wato da aka kira Artemis 1 mintuna 40 kafin tashinsa zuwa duniyar wata a wani shirin gwajin jirgi marar matuƙi zuwa duniyar watan. Hukumar ta ce yanzu haka ƙwararrunta na tattaunawa da daraktan jirgin. Ana kuma bincike don gano ko ɗaya daga cikin injinan jirgin ne ya gamu da wata tangarɗa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙarin wasu abubuwa na bayyana yayin da aka tsayar da ƙirgen lokutan ƙaddamar da tashin daga minti 40. Hukumar sararin samaniyar ta Amurka NASA ta ce ta samu tsaikon minti 10 yayin da tawagar ƙwararru a fannin makamashin hydrogen ke yin jawabi ga darakta mai lura da tashin jirgin rokar sama jannatin. BBC ta gano cewar injiniyoyi sun gaza samun daidaituwar ɗumamar duka injinan huɗu. An gudanar da aiki na ƙoƙarin shawo kan matsalar, kana injiniyoyin sun buƙaci ƙarin lokuta na ƙaddamar da tashin daga daraktan ƙaddamarwar. Wani sanannen ɗan sama jannati na hukumar ta NASA da ya tattauna da BBC ya bayyana cewa matsalolin injinan da ake fuskanta a halin yanzu ba wani sabon abu ba ne. Ya kuma ƙara da cewa wannan tashi ne na gwaji da hakan ke nufin cewa akwai samun damar shaida ɓullar sabbin abubuwa, da ya kuma ce da fatan dai a shirye ake. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na cikin ɗaruruwan mutanen da suka halarci wurin bikin ƙaddamar da tashin jirgin sama jannatin, cike da fatan ganin tashin nasa da misalin ƙarfe 12:30 agogon GMT. Ms. Harris ta bayyana shirin na Artemis a matsayin farkon wani sabon babi da zai amfani al'umma.
The Artemis program is the beginning of the next era of what we have a history and a tradition.
Ta ce shirin na Artemis farkon wani sabon babi ne a tarihi na sabuwar fasahar ƙirƙira mai ban sha'awa da ƙarfafa gwiwa da zai amfani duka al'umma, maza da mata.
That is going to benefit all mankind and womankind.
Muddin dai tashin bai yiwu ba a daidai wa'adin lokacin da aka yanke, hukumar ta NASA na da tanadaddun kwanaki na 2 ga watan Satumba da kuma 5 ga watan na Satumba na yiwuwar tashin rokar. Waɗannan takamaiman lokutan na ƙaddamar da tashin rokar dai zuwa ga niyyarsa sun dogara ne kacokan kan tsarin na'urar tashin nan ta Flight Termination System FTS, wadda ke da batirin da aka amince aka kuma iyakance zai yi aiki na tsawon kwanaki 20 da zai fara daga ranar da aka kafa shi, wato a ranar 18 ga watan Agusta. Don haka muddin tashin bai faru ba a daidai wannan lokaci, dole sai an cire na'urar ta FTS tare da musanya ta da wata. Amma kuma jami'an hukumar ta NASA sun bayyana ƙarfin gwiwar su cewa tashin zai faru a ɗaya daga cikin ranakun da aka tsara. Shirin na Artemis na da aniyar sauka kan doron duniyar wata da mace ta farko da kuma wanda ba farar fata ba.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin ƙasar ta shigar ta neman a tasa ƙeyar Abba Kyari, mataimakin kwamishinan 'yan sandan nan da aka dakatar saboda zarginsa da hulɗa da wani ɗan damfara da aka kama a Amurka. Mai shari'a Inyang Ekwo ya yi fatali da ƙarar da ministan shari'a Abubakar Malami ya shigar bisa dalilan cewa ƙarar.